Abu na ƙarshe da zan cikewa da shi, bari mu yi ta'aliki kan wata shubuha da muka ji lauyoyin Iran na ƙasashenmu suna kawo hujja da wannan shubuha. Akwai wanda suke cewa abin da yasa suke goyon bayan Iran lokacin da su da Yahudawa ko su da Amerika kenan ga faɗa, suka ce saboda Allah ya bada labari a Suratul Rum cewa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam an samu yaƙi tsakanin Farisawa, wanda mushrikai ne, ba su da littafin da suke bi, sannan kuma suka yi hwada da waɗanda suke Rumawa, wanda su kuma ahlul kitabi ne, suna da littafi. To da aka ci galaba kan Rumawa, sai ya zamanto mushrikan Makka, tunda su kahirai ne, ba su da littafin da suke bi, masu bautar gumaka ne, sai suka ji daɗin cewa Farisawa, wanda su ma mushrikai ne masu bautar wuta, kenan ba su da littafi, su ma ba su da littafi, waɗannan mushrikai ne, su ma mushrikai ne. Sai suka ga tunda suna da kamanceceniya da su, sai suka ji murna da daɗi an ci galaba kan Rumawa wanda ke cewa su mabiya Annabi Isa ne. To su kuma sahabbai sai ya zamanto ba su ji daɗin an ci galaba kan Rumawa ba, saboda sun yi su Rumawan sun yi kusa da sahabbai sama da mushrikai. Saboda me? Su Rumawa suna da littafin da suke bi, akwai manzon da suke cewa sun yarda da shi. Su kuma musulmai suna da Alkur'ani, suna da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shine sai Allah ya saukar da aya, ya ce an gallabi Rumawa, amma bayan waɗansu shekaru su ma Rumawan za su zo su ci galaba kan waɗannan mushrikai. Sai Allah ya ce wa yawma idin, a wannan ranar wadda Rumawa za su ci galaba akan mushrikai, ya farahul mu'minuna, masu imani za su yi farin ciki. Kenan wannan ayar sai ta nuna cewa musulmai a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam sun yi murna da cin nasarar Rumawa wanda suke da littafi akan, wato sun yi murna da cin nasarar Rumawa akan mushrikan da ba su da littafi. To sai mutum ya ce to kaga ai 'yan Iran alal aƙalla suna kalmar shahada, ko da aqidar mu da tasu sun sha bamban, sun ce sun yadda da Qur'ani, su 'yan Shi'a kenan. Waɗancan Amurkawa tunda mushrikai ne, waɗannan su kuma alal aƙalla sun ce su musulmai ne, to za a yi goyon bayan wanda ya kira kanshi musulmi akan wanda bai kira kanshi musulmi ba. Wannan shine bayanin su. Yana fatan kun fahimci bayanin su. To wannan bayanin tun daga farko har ƙarshe ruguzashe ne. Saboda me? Na ɗaya, rikicin da mu muke yi da mutanen nan masu tsarkake Iran, ba mu ma yadda cewa Iran musulmai ba ne. Asalin rikicin ke ga 'yan Shi'a, ba mu yadda cewa Rafidawa mabiya Khomeini wanda ke jagorancin gwamnatin Iran, ba mu yadda cewa musulmai da duk babu wannan jayayya. In ba musulmai ne, to wajibi mu goyon bayan su, saboda a ka'idar musulunci ba fa duk wanda ya ce shi musulmi ba ne sai a ce an sallama ma kai musulmi ne. In ko duk wanda ya ce shi musulmi ne, ko bai cika sharuɗan kalmar shahada, ana karɓan mai. To me yasa Ƙur'ani ya ƙi yadda da musuluncin minahikai tare da sun gayi a bakin su cewa su musulmai ne? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Allah ya ce a cikin mutane, wato minahikai kenan, akwai masu cewa sun yi imani da Allah da ranar tashin kiyama. Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina. Sun ce su mu'minan da Allah ya ce ƙarya suke, ba mu karɓa ba. Ashe ba dan mutum ya ce shi musulmi ne kadai kai sai a ce to ya hi dama dama sama da wanda bai ce shi musulmi ba ne. Da minahikai na asuli na zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam da kahirai, a cikin su wanne himini? Wanda duk ya karanta Qur'ani, da mushrikai, kahirai da minahikai a musulunci, wanne himuni? Babu ko shakku minahikai sun himuni. Don ko a Suratul Baqara da Allah ya zo magana kan muminai, aya 5 yayi bayani, ya zo kan kahirai yayi magana aya 2, da ya zo kan minahikai sai da ya aya 13, saboda sun yi haɗari kan mushrikai sama da me? Sama da sauran mutane. Sannan kuma a can cikin jahannama ma Allah sai da gai cewa su munafikan su ne ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kenan wanda ke bayyanar da musulunci marar inganci ya yi haɗari sama da wanda ce shi ba musulmi ba ne asali.
Wanda wannan shine halin waɗannan 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a, duk mutumin da ya ce maka musulmai ne, masu kurakurai ne, wallahi baka san shi'anci ba. Shi'ancin da muke magana a kai, shi'anci na Rafidawa wanda jagororin Iran suke a kan shi. Duk malaman musulunci salafan wa khalafan babu saɓani cewa waɗannan arna ne, ba musulmai ba. Kuma duk wanda ya karanta aƙidar keke da keke za ka san da cewa ba musulmai ba. Shi yasa tun daga zamanin salaf suka kafirtar da su har zuwa wannan zamanin, duk malaman sunna ba su gushe ba suna kafirtar da masu Shi'a wanda suke Rafidawa, mabiya Khomeini, wanda a kanta ne 'yan Iran suke. To kenan kaga ba duk lokacin da mutum ya ce shi musulmi ne za a ce ya ɗara kahiri na asali. Dalili, ga minahikai a Ƙur'ani sun ce su musulmai ne, Allah ya ce ƙarya suke, kuma ya nuna kahiran da ba su yarda da musulunci ba sun ɗara su. To wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, abinda waɗannan mutanen ba su tantance ba shine, kamin ka ɗauko wata aya ka ɗora ta kan wata jama'a, to ya kamata da jama'ar farko da wannan da kake so ka kiyasta da ta farko sai ya zamanto halin su ɗaya. Abin da ya bambanta 'yan Shi'a Rafidawa da wancan abin da ya faru ga Rumawa na farko, su 'yan Shi'a Rafidawa malaman musulunci na musu kallon almurtadduna, wanda suka yi ridda. Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda ba ni tsammani daga cikin malaman da suka zo daga zamanin shi har zuwa yau, ba ni tsammanin an taɓa mutumin da ya san shi'anci kamar shi. A cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya yake cewa 'yan Shi'a murtaddai ne. To in ka san menene al-murtad, shine wanda ya kira kan shi musulmi, daga baya sai ya aikata wani abin da ya sa ya yi ridda. To a musulunci wannan ya yi muni da haɗari sama da kahiri na asali. Ɗauki misali, musulunci ya yadda ka auri ba Yahuda ko ba Nasariya. Musulunci ya yadda ba Yahude in yayi yanka ko ba Nasare ka ci. Musulunci ya yadda da wannan. Amma in mutum ya yi ridda, bai halatta ka ci yankan shi. Haka ne ko ba ka ba?
Sosai.
In mutum ya yi ridda, in mace ce, bai halatta ka aure ta. In mutum ya yi ridda, bai halatta a bashi aure. Wanda ke a hannun shi ma, in musulma ce, kwance auren ake. Kenan a musulunce, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa al-kafirul mana al-murtaddu sharrun min al-kafiril asli. Wanda yayi ridda ya yi muni a musulunci sama da kahiri na asali. To 'yan Shi'a suna da aƙidun da ko da muƙaddara sun shiga ma musuluncin, to waɗannan aƙidun sun sa sun yi ridda. Daga ciki aƙidar cewa ƙur'anin nan da ke a hannunmu sahabbai sun yi wasa da shi, sun ƙara waɗansu ababe, sun cire waɗansu ababe. Daga ciki akwai bautar kabari. Duk inda wani gagarumin malamin Shi'a yake, sai ka isko an gina kabarin shi ana bauta mai, su Khomeini da sauransu, da kuma hatta kaburburra wanda suke jingina ma Ahlul Baiti, irin a ce kabarin Hussein da sauransu, za ga bautar su ake. Kaga wannan ridda ce. Sannan akwai kiran wani Allah, za ka yi suna ya Ali, ya Hussein, in mutum ya shiga bala'i. Har muka ce Ali Kurani, ɗaya daga cikin malaman su, ya ce ka ce ya Allah ba tare da ya Ali, ya ce shirka ne. Ka ce ya Allahu kaɗai ba tare da ya Ali ba, ya ce wannan shirka ne. To kaga waɗannan dukkan su aƙidu ne na me? Na ridda. Sannan kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai yana gani cewa shi minahici, yace duk lokacin da, wanda yana cikin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda yake cewa duk lokacin da minahici yayi muni, to mai shi ya fi haɗari sama da kahiri na asali. Daga cikin rukunnan addinin Shi'a akwai minahici, amma suna suka canza mai. Wannan shine mai tuqiyya. Tuqiyya shine abinda nake gaya ma a baki na daban, abinda ke a zuciyata kuma daban. Wannan shine minahici. Suka ce Abu Abdullah yana cewa wai at-tuqiyatu dini wa dinu abai, wai tuqiyya addinin shi ce da kuma addinin Ahlul Baiti. Wanda wannan ƙarya ce kawai da suke jingina ma Ahlul Bait. To kaga ashe in mutum minahicin shi ya kai wannan matakin, Shekul Islam ya ce to kafircin shi da sharrin shi da munin shi ya yi Yahudu da Nasara. To ka ɗauko 'yan Shi'a da minahicin nasu ka kiyasta su kenan da su da Yahudu da Nasara, wanda ya yi muni. Haka cikin Minhajus Sunna, Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana magana kan firaqu Shi'a.
Yana magana kan Ismailiyya, Nusairiyya, 'yan Batiniya. Ya ce waɗannan saboda abin da suke kumshe da shi na kafircin da ke ɓoye, duk da a zahiri suna bayyanar da musulunci, ya ce sun yi haɗari da kafirci sama da Yahudawa da Nasara. Muna tare? To sannan in ka aje wannan a gehe, daga cikin aƙidun Shi'a, 'yan Shi'a a gurinsu a imma jagororinsu malaman sun yi annabawa. Wallahi haka yake a littafansu. In ka ɗauka tun daga Biharul Anwar na Almajlisi, ya ce babu ma shakku a gurinsu, duk mutumin da ya cika ya tumbatsa da hadisansu baya da shakkun cewa annabawa sun yi abin da mana a ilma ɗinsu sun yi annaba, ba su da shakku kan wannan. A kusa kusa Khomeini, wanda muka ce muku shi ya kafa daular Iran ta yau, yana da littafi mai suna Al-Hukumar Islamiyya, a shahi na 86 in ban manta ba, ko abin da yake kama da haka, yake cewa inna min daruriyati mazhabina anna li a'immatina, yace yana daga cikin dolan aqidarsu, baka iya zama ɗan Shi'a sai da wannan, cewa anna li a'immatina maqaman, yace a'imman nan nasu, jagororin nasu suna da matsayi wanda la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Annabi da Allah ya aiko baya da wannan matsayi, manzanni da Allah ke aiko ba su da wannan matsayi, mala'ikun Allah ba su da wannan matsayi. Alhali a gurin musulmai duk wanda ya fifitar da waliyi, wanda kaga Ali bin Abi Talib waliyi ne, sahabin annabi ne mai daraja alaihi salatu wassalam, to duk wanda ya fifitar da wani bawan Allah wanda ba annabi ba akan annabawa, da ijma'in malamai wannan kafiri ne. Kuma wannan aƙidar ta fifitar da a'imma har da Hausa in kuna bibiya da kun ta, wannan Zakzaky ya ga wannan ba, yace ba wani mutumin da ya kai Aliyu, yace la Musa wala Isa wala Ibrahim, da annabi Ibrahima da annabi Musa da annabi Isa duk ba su yi darajar ba Ali bin Abi Talib. To kaga wannan kafirci ne. To wannan kafircin, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda ya fifitar da Aliyu kan annabi Ibrahim, ya fifitar da Aliyu akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan kafircin shi ya na Yahudawa da Nasara. In duk kun fahimci wannan, in muka ce mu kwatanta da 'yan Shi'a da su waɗannan Amurkawa a kafirci, wanne ɗara wani kenan? 'Yan Shi'a sun ɗara su kenan. In akwai wanda za ka yi goyon baya, da sai mu ce da Amerika ce za mu ce kai goyon baya. To amma mu muka karka goyon bayan ko ɗaya. Kenan ka ɗauko muna ayar da ke cikin Suratul Rum, ka ce tun da Rumawa sun ɗara mushrikai, musulmai sun yi murna, to nan 'yan Shi'a sun ɗara Amurkawa, a yi murna, sai mu ce a'a, asali ma Amurkawa suka ɗara su.
Sosai.
Sannan ba wani ta'addancin da Amerika ta yi wa musulunci wanda Iran ba ta yi shi ba. Duk ƙasashen da Amerika ta ratsa manya-manya na musulunci wanda aka ruguza su, Iran ita ce hannunta na dama a ciki.